Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Ayye mama, ayye mama, mama ye iye, ayye mama labo labo. Mama ye, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A Asabe? Har kin dawo?
Wallahi na dawo.
San da zuwa.
Kayan nan. Labari da
Eh,
labari da muke shi. Ina yarinyar nan Ladiyo. Haba Ladiyo da aka kawo na goron bikinta mana.
na gane ta.
Wai yarinyar nan yau kwana biyu an neme ta a rasa. Ta gudu, an neme ta ƙaura an bai sama ko ƙasa yarinyar nan ta yi ruwa ta tsaki.
Allah ya kyauta, ta ma gama guje-gujen ta, mu ma haka muka yi. Gashi ne yanzu daram gidan mazajen mu, mulka ma uwan miji tuwo da fura ta sha.
Ni tunani nake yarinyar nan ko anya ko tana son shi. Ni sai in ga ba ta son yaron nan. Kin san sakaran yaron nan ne kuɗin gidan mai jaki. Shi ne wanda ake so a aura mata.
Ƙwarai to Allah ya kyauta.
To amma in ce dai kin rage mana geron ko baki rage shi duka ba.
A'a, akwai ragowar naki yana nan na ajiye miki shi.
To dan saboda ni ma din bari in je in fito yau dole uwan miji ta sha hura. Ta sha hura.
Wannan dole to sai kin fito.
Dole ta mata hura ta sha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ina wuni?
Lahiya lau, ba gajiya.
Ina gajiya? Kuna nan lafiya?
Lahiya lau.
Masha Allah.
Ina Ladiyo?
Na?
Ladiyo.
A na zo ne nema gurin ta ai.
To yau Ladiyo yau kwanan ta duba a ganta ba ta gudu. Saboda haka je ka nemo man diyata.
Ha?
Eh.
Ha? Ha?
Ka nemo man diyata Ladiyo. Ni in ce ai tana wurinka.
Ha?
Ban gane hawa ba.
To, ai ni abin ne ya ɗaure min kai kuma ya bani mamaki.
Eh.
Tsakani da Allah. Ni ina neman ta ko kuma kuna neman ta a wajena.
Eh.
Ha? Ha ba.
A'a.
Ai.
To maganar dai aure ba fasa shi za a yi ba. Dan dai mahaifinta ya ce radda aka sa auren nan, ran nan kuma za a ɗaura shi ba ɗagawa. Saboda haka je ka nemo man diyata ka zo a ɗaura aure.
Ha? Ni
Ka nemo man ita duk inda take. Ya kan magana ke.
ha ko wani ne ya ce muku wani abu?
Ba ha ba da Allah ka kare na ma hankali ka ji, ku je ku nemo man diyata.
Ha, ina zuwa to.
Da dole ka nemo ta. Za a rena ma wayo? Ka ɗauke man diya ka zo kuma ka dawo cikin gida kana neman ta ka ce mai ka zo zance. A'a ba zance ba zanto. Ni kun zo kun sa ni gaba sai kuka kuke mani. Ni ba ku gaya man me ke faruwa ba. Ha? Kuma ni ba ku gaya man shin da matsayi ake yanzu ba, ya abin yake ne dan Allah dan Annabi kun sa ni gaba sai kuka kuke mana. Ha?
Wallahi gogo, ko ina Mun je mun bincika ina da ina ba ta nan wallahi. Ko ina mun je ba ta nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kun bi ko ina duk inda kusan kuna zuwa duk kun bi kuma ba ku ganta ba. To yanzu ne matsayin da nake nan. Shi mai gidan nan ya ce a mace ko a raye sai ya ɗaura auren nan. Jibi jibin nan sai ya ɗaura wannan aure. Kuma ni ya ce da zaran an ga ba a ganta ba zai ya karya man ƙafa. To ni yanzu ya kuke son in yi? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya zan yi da rayuwata? Yanzu kun je ko ina ba ta nan.
Mun je.
Kun je gidan gwaggo?
A'a, ba mu je ba.
Yawwa, to dan Allah dan Annabi ku je gidan gwaggo ku binciko ta. Na tabbatar ba ta wuce can. In ku ta wuce can shikenan mu mun shiga uku mun lalace. Yanzu abin da za a yi, gidan gwaggo za ku je. Idan kuka je dan Allah ku yi ƙasa a gwiwa ni ku kama ita hankali na ya kwanta. Saboda ni cikin tashin hankali nake, ban san abin da rayuwa ta ma ni ban san irin yadda take ba. Dan Allah ku taimaka mani. Ni dai ba ni da kwanciyar hankali gidan nan. Dan Allah ɗiyan albarka kun ji, na gode, na gode. Kai jama'a. Wai ni.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Alaikum salam, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ga amarya, ga amarya. Wallahi.
Jiya yau daɗi har
Wai Allah sannu gwaggo.
To ga ta yawwa.
Habayo, ani na hiku jin daɗi saboda Allah saboda annabi an ma ba a san inda yarinya take ba.
To ga ta. To
Ani na hi kowa farin ciki.
kin ganta nan?
Wai Allah gwaggo.
Ai kin san ba inda za ta.
Shin a abun ne gwaggo?
Wannan yan guje-guje, ko ke biki yan guje-gujen nan ba?
Shin an yi gwaggo amma ai wannan aikin gara daban ne.
Ai wannan yan guje-gujen ƙa'ida ne.
Kai alhamdulillah.
Amma gwaggo ta samu wahala.
Al'ada ce, al'ada ce wannan yan
Ta samu wahala.
Ba mu nan ba ma nan.
guje-gujen dama sai an yi ta.
Kai kai na ji daɗi.
To ga ta.
Wanda aka ce za a karya ma ƙafa in?
Eh?
Cewa ya mala ya ce sai ya karya man ƙafa in ba a ganta ba ne ko ina na kwanciyar hankali.
To Allah ya sa
To ba inda za ta ai in ba
Ya sha zama.
mun sha
wajena ba.
Allah sarki kai aiko na gode ma Allah alhamdulillah alhamdulillah kai a gaishe ku
Ya san ba inda za ta wurina dai kawai za ta.
Hajiya sai wani daɗi ake ji.
yayya a gaishe ku a gaishe ku yayya ana a'a.
To ga
A sai wani
Kai
amarya.
daɗi ake ji.
to gogo
Jiba
Ga ta nan to.
mun
ta ita kuma.
To
gode ƙwarai.
Ta ba mu wahala mun sha wahala.
na taho na gida na ɗan sai an kuma taho ko to sai an maido mani.
To gogo to sai kuma an maido maki ita mun gode ƙwarai gogo an gode Allah saka da alheri to sai kun dawo.
To madalla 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 amin amin amin.
Gwaggo an zo da gwargwajewa ba.
To shi kenan kai kai na gode a'a kai madalla madalla kai.
A an zo da gwargwajewa.
Alkhairi Allah ya gwada mu za a ɗaura auren ɗan Ladi da wannan yarinya.
Alhamdulillah. Gaskiya.
Ubangiji Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa a ce kwamma da aka yi.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah ba su zaman lahiya.
Allahumma amin.
Allah ya sa alkhairi.
Allahumma amin. Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba.
To amin amin.
Allahumma amin.
Allah ya tsare, Allah ya maido ku lahiya.
To sai mun dawo, sai mun dawo, sai mun dawo.
To Allah ba da sa'a. To malam.
Da Allah duk bakon da ya zo in ya makara sai a mai kwatanci.
To. To. To.
Eh, kin dai gane da an wuce burtalin nan na hanyar kuka ge sai a je wurin mai unguwa.
Eh, wurin mai unguwa. Eh. To.
Nan wannan ɗan gidan nan na mai unguwa. To bayan shi in Allah da za a hangi mutane ma.
To.
Eh, eh.
To a da lahiya.
To madalla, madalla.
Allah ba da sa'a.
Allahumma amin.
Allah ya tsare.
Allahumma.
A da lahiya.
Yau wato ku ja ni.
Wannan aure dai kwamma da aka yi.
Kai mun kai yara sa'a na ga wannan harka na nan gurin kashin gobe ku ba ku. Iyayen gida na tsahi da ke nan gurin Allah ya kara muku albarka ya kara muku lafiya. Ni targudan uban matsiyata ni ya jujo ma zuzu rabi mutum rabi iblisi dan durin uwa. A ranar ni turgudan uban matsiyata kai kato ga ranar ka kiya cinye ka ka tsaya sare ka ga ƙarhi ga ƙarhin sara dan durin uwa. A ranar ka gudu ka ga mutane kai kato kai ka san da ka san ba a ranar kai dan kallo wallahi da kun gani kun san faɗin ne. Kai maza.
Cewa kai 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 kai, ina mazan suke ne? Ina mazan suke ne? Wuya ina?
Shikenan da yarinya ta tona mu asiri. Subhanallah, kin gani ba komi. To ni yanzu da wace fuska za mu dubi jama'a garin nan? Ya za mu yi rayuwar mu yanzu? Me za mu ce ma jama'a garin nan? Kin gani babu komi a wurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun kunya ina za mu da shi?
Ladidi bata kai bantanta ba. Ta ja mana abin faɗi cikin gari. Inna lillahi.
Subhanallah. Subhanallah.
To, Ɗanladi. Ɗanladi.
Na'am baba.
Wannan abin kunyar da ka ɗebo mamu, ina za mu da shi? Na ce wannan abin kunyar da ka ɗebo mana, ina za mu da shi? Ko na ɗagan mu kake in ɗora maka ce da abinka? Sai da na gaya ma tun farko, in ban da rashin biyayya na ɗan zamani. Ka auri wannan yarinya, ƴar uwata ce, na san asalinta, na san asalin uwarta, ba su da abin tabo ko kaɗan a cikin zuri'arsu. Ka tashi ka kwaso wannan. A ce kwana biyu an yi aure, yanzu yarinya na gidansu.
Ha.
Me ke amfanin wannan?
Ha ha baba. Ba haka ba ne baba.
To yaya ne?
Ha. Ita rayuwa da kake gani baba, man qadara Allah haƙƙa ƙadari. Komai a rubuce ki a gurin Allah. Eh.
Eh, gaskiya ne.
Ha. In Allah ya rubuta abu zai faru baba, ba yadda za a yi.
Babu yadda za a yi.
Ha. Za a yi. Kuma yarinyar nan ba laifinta ba ne. Sha'anin rayuwa ne.
Allah sarki, ina ma daji ne.
Ha baba.
Ina ma daji ne wani ya gaya min haka akan wani zomo. Da sai in kera mai wannan kera in ga yadda kadara za ta kare shi. Kai da sai kera ma kere in ce kadara kare shi. Ai kowa san gaskiya. Ko. To abin da nake so in gaya ma, ina mai tabbatar ma, in kana so sai ka samo soda ka wanke min ran nawa. So dai kuma ka nemo ɗiyar mutunci ka aura. Eh, ka kyala wannan. Ya zama wajibi in dai kana son ka wanke min raina, to ka nemo wata wadda zaka aura. Ka wanke ni mana zuciyata, ka wanke mana raina. Au. Au.
Ha baba.
Wato sulaliya ma za ka yi.
Na yi auren nadama, auren takaici, auren bakin ciki, auren da na sani, kun cuce ni. Ba abin da za ku ce min a rayuwa, ba ku gaya min gaskiya ba. Ha?
Saboda Allah haka za a yi rayuwa, kuna tare da mutane a ce aure ka zo kai aure, kana so ka auri mace kamula, macen mutunci, macen arziki, ka zo ka auri mace, ka zo ka auri mace. Ha ha. Ni da na san zan yi wannan auren ha, ai da ba zan yi shi ba.
Muka cuce ka da mi?
Kamar ya kai baka san yarinyar da na aura mutuniyar banza ba ce, ta zubar da budurcinta a waje, na zo na aure ta.
To ya aka kasa haka?
Kamar yaya, ku da kuke tare da ita ba ku san abin da take aikata ba, ni sani zan tunda kun rufe ni.
Ban gane kuma.
Oho mana. Kun ga gaskiya.
Ni dai na san yarinyar da aka aura maka kamula ce, ƴan unguwa ma sun sani.
In juwa me?
Kowa ya san kamula ce.
To ba kamila ba ce, fasika ce. Eh, ta san komai, idanta ya gagari, ta gagari, ta san komai.
Zanna, zanna ne muri zanna. Abin da nake so in gaya maka, tunda kai kunnuwanka irin kunnuwan nan ne na marasa jin magana. Abin da nake so da kai yanzu yanzun nan, ka je gidan su wannan yarinya ka sake ta.
Ha.
Saboda ba zai yi ba a ce ni in samu jikoki marasa asali, ƙarya kake. Baka isa ba.
Yanzu idan wannan abu ya fita, ha, tonawa kanmu asiri zami. Ha.
An daɗe asiri bai tonu ba. Yarinyar da ba ta da mutunci, tunda kowa garin nan ya san yan iska ce. Me amfanin zama da ɗan iska? Yarinyar ta watsar da mutuncinta a titi. Me ke amfaninta?
To, goggo, dan darajar Alhaji Dahir Mangal, ki taimake ni ki bannan da wannan yarinyar, ki ƙyale mu mai da ita. Dan darajar Aminu Bush ki taimake ni, dan Dijan Madagal mai shan fura da allura ki taimake ni in mai da yarinyar nan.
To ba za ka maida ta ba. Ban yadda ba, ba ka maida ta. Wa'annan duk da ka gaya man sun isa. Amma abin da nake so in gaya maka ya zama wajibi dole ka je ka saki wannan yarinya.
Ha!
Ka tashi yanzu yanzu nan maza ka je ka sake ta. Ka zaɓa ko ni ko ita, wadda duk ta yi muhimmanci wurin ka sake ta. Ka zanna da ita cikin mu.
Ha! Ha!
A'a ba ha ba, ha ha ma. Na ce maka ha ha ma.
Ha!
Na ce maka ha ha ma. Sai ka sake ta.
Ha!
Ba zai yiwu ba.
Wannan ai maganar banza ce ma magana. Haka ake yi. Ina dattijo a garin nan. A ce kuma ƴar ciki na ita za ta tona mun asiri. A unguwan nan ban da abokin faɗa. Kai wani wajen ma ba a samu abokin faɗa na ba balle inda aka haife ni. Kuma da ilimi na da komai. Amma a ce ke wannan yarinya ce zaki ki ci mun mutunci. Ina kike? Allah ya ji Muhammadu Gumi. Malami na ne, a gaban sa na zauna ne karatu. Na dawo Bauchi, Dahiru Usman Bauchi, Allah ya masa rahama, ya gafarta masa ko bai mutu ba. Shi ma malami na ne. Yau kuma a ce wannan abin ya fito a ciki na. A ciki na ka samu wannan abin kare kike wallahi. In kin isa Allah ya tsina. Duk a duniya, duk yadda duniya so ake yi in aka ce an yi auren ta kai labari, ta kai bantanta.
Ƙwarai ko.
Ke in banda ma hukunci ce ki uwa ki sau nawa na fasa tangaran na aika alama ce ta cewa kan kai ta bantanki. Gyalanki na bula shi na sa aka kai shi gida alama ce na kin kai bantanki. Ye? Amma ke da kike ke wannan in ban kashe wannan mama ta yi sa'a wallahi.
Ai haƙuri ma. Ni kai na yanzu ka ga hita gidan nan ya gagara. Ni ko sallama ma ban san gidan nan ai, saboda na san dai da na hita magana ta ake yi da ni. Ka yi haƙuri malam, dan Allah dan annabi.
To wannan yarinyar ba ta zauna mana a gidan ba, ko ta zan yi.
Ta ce min. A'a a'a, mai gida, a yi haƙuri.
Ya Allah baba ku yi haƙuri.
A yi haƙuri.
Wallahi tallahi duk abin da ake zargi na ba haka ba ne ba, wallahi ban taɓa aikata abin da kuke tunanin na aikata ba.
To me ya kai haka ta faru? Da ba ki ba za a faɗa ne? To ki canza shawara. In ba ta bar garin to ni zan bar garin.
Dan Allah baba ka yi haƙuri.
A yi haƙuri malam. A yi haƙuri.
Kin wani wai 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 ke ba kuma da daure kare gindi. Wai an kuma tabawa. An taba dama ku taba ku daki an da riga an taba taba ai.
A yi haƙuri.
An taba ai dama ai.
A yi haƙuri.
Kai zai ki min shirme.
A yi haƙuri. A yi To wai ke ya ma aka yi haka ne? Gaskiya ni ba kyauta mana ba, gaskiya ba kyauta mana.
Ya kuto ai kaga hakan yayi, amma a bar guri yara kirikiri. Ana sa a gyara guri kuma suka ga yaro. Sai ka ce mugunta suke ma.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Alaikum salamu.
Barka da.
Lafiya wani ne.
Muna lahiya?
Oho.
To, abin da ya kawo ni, ita batun wannan ladiyo.
Oho. Eh. Rashin mutuncin da kai can kenan shi ne ma nan zaka zo kai mun ko? To baka isa ba, billahi allazi la ilaha illa hu, baka isa ba.
Eh, ban yi sami ba.
Rashin mutuncin da kake so kai mun.
A, ka cike wani ɗan da tabar kunya da hauka.
Me wannan ta mun koya kuka?
Ni ka ce abin kunya, kai abin kunya. A gari ta abin gari a magana. Yanzu haka zo ka kalli idan kar ya haɗa da ido na kuru-kuru kamar ce wai an maka rashin mutunci.
Kai ban ce ma kai mun rashin mutunci ba, sai kai zaka ce mun ne maka rashin mutunci. Je ka tambaya a duniya. Binta ƙofar soro ita wanke yarinyar nan da ta banka mai ta hango mara kunya ko iskanci a ciki.
Ha, ka ji kai. Yo wanka ake magana?
A
Ga abin da al'ada shekara da shekaru tun kakanninmu ake yi, an ɗauko kuma ba a ga komi ba.
yo me ba a gani ba?
A to ba gani ba, yariya ba ta kai mutuncinta ba, ta je ta yi tsallake tsallake.
Ai sharri ne ake so a yi. A shi ya kai budurcin nasa.
Ko ai mace ake bincika ba namiji ba.
Shi ya kai budurcin nasa.
Mace ake bincika ba namiji ba. Namiji ta tsaya ka ji.
Mantawa kai. Mantawa kai nace.
Tsaya ka ji. Kai ka manta?
Au, ka manta?
Ha? Kai ka manta?
Yaron da zai bandimo giya ya shigo tun da ƙofar marusa har ƙofar ƙwaya, zigitafe yake yi, zigitafe yake yi.
Eh, na yarda borin kunya kake.
Kowa yana kallon sa.
Shi yasa kake lalubo sharri kana yabawa can dan koyi daɗa naka.
Me ne wurin kunya?
To albishirinka, ina mai tabbatar maka wannan auren babu shi.
Eh. To, kai kanka ko kai yaro.
Eh, babu shi. Kuma duk abin da muka kashe sai an biya shi.
Allah ya sauke.
A sai an biya shi.
To shikenan.
Eh, sai an biya shi.
Ai ba ita ce tace ba ta yi ba.
In ba haka ba kau, yo kwana biyu da lulluɓa mun gane sai kuma a yaudare mu.
A to. A to. Au to. Aka yi sharri a taho za a kulla mana sharri kenan.
Sharri ne?
Sai ka bari shi da iji
Wa ya kai shi? Wa ya ɗauko shi?
shiga yi ko haurawa yi, sai ka tambaye shi shiga yi ko haurawa yi.
Ƴan uwanta suka kai shi suka ƴan uwanta suka kai suka kishin hida, ƴan uwanta kuma suka ɗauko, kuma aka zo aka nuna mun babu.
Ka dalla ka dalla. Sai ka tambaye shi ka ce a'a shiga yi ko haurawa yi.
A ya shiga yi ko hauraye.
A
Eh, kai tsaya ka ji.
wani da ce.
Wannan magana da na zo ni da kai gemu da gemu mu yi ta cikin mutunci cikin arziki.
Eh, ka Allah ya sai mu gemu.
To maganar da nake tabbata in ƙara tabbatar maka ita ce.
Eh.
Ko dai ka san yadda aka yi wannan matsala ta warware, ko kuma kakka sake mu haɗu ko da bakin rai.
Eh. Mu haɗa a bakin rafin ko mu haɗa a nan don girman Allah.
A nan ƙofar gidanka ne, a nan ƙofar gidanka ne, a nan ƙofar gidanka ne.
A'a, ka ina zuwa saurara ka ji.
Eh, amma mu haɗu a kwararo.
Rashin mutuncin da kuka yi lokacin NPC da NEPU, idan ban tona ma asiri ba an kama kai mutu shege nake. Tsohon ɗan giya. Ni za ka na fa san ka, na fa san ka. Mutane ne kuka kashe.
Tsohon ɗan giya, tsohon ɗan giya, tsohon ɗan giya.
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Lokacin NEPU da NPC suwaye akushi ba ku ba ne.
To shi dai baki in zai faɗi magana ya faɗi alheri.
An kai alherin ka zo mun da shi.
In ba haka ba, alheri ne na zo maka da shi mana.
Alherin ka zo mun da shi.
Tunda kai wannan lulluɓa kai ruha-ruha, ka lulluɓa ka kawo mani abu cikin lulluɓa aka ba ɗana, aka ba ɗana.
Aka da zo za a ci mutunci na ba kuma za ku isa ba, ku isa ba wallahi tallahi.
To albishirinka babu da taban mai ta ko na wani sharri.
Ni ina da shi ne.
A yau to gashi an samu bata kai budurci ba, an samu ɗiyarka bata kai budurci ba, ina abu kunya, ina abu kunya wanda ya wuce wannan.
Ni ina da shi ne. Ta ɓangaren ku, ta ɓangaren ku, ta ɓangaren ku.
Kai, ka san abin da ke faruwa kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
Wai yanzu a ce a garin nan, a nan garin, wai an aurar da ɗiya, amma kuma bayan shigar ta gidan miji, wai ta rasa budurcinta.
Eh. Eh.
Ranar farko ya koro ta, to ka san dalili?
A'a abokina, kwana nawa?
Wai an same ta ba tare ba ta je gidan mijinta da budurcinta ba.
La ilaha illallah.
Rigimar da ake ta yi kenan a garin nan.
Mata ɗan Lada.
A'a to.
Mata ɗan Ladi ba, mata ɗan Ladi namu ba.
A'a to. Yau kai baka ji labarin Baladiyo a gidan malam?
Wai Ladiyo wannan wanda na sani.
A gidan malam.
Ai gidan nan makon da ya wuce aka yi bikin ba.
Ai fa. Na gaya ma kwanan ta ɗaya. Ta kwana ka san mu a al'adance. Sai an ga yadda abu ya kaya ko.
Eh.
Ba abin da ke faruwa.
Wai waye mijin ne? Ni ai ban san ma waye mijin.
Wai kaji.
Kai ɗan Ladi ne. Wai ɗan Ladi naka?
Ɗan Ladi.
Ga damuna ta ba da ko ina.
Kuma dai ai mai sana'a munafiki ne.
Ha, an yi asara, kun yi asara. Gabaki ɗaya rayuwar ku ta yi asara. Ba ku da wani aiki sai zama ku ci naman mutum ɗanye. Tun da na taho na tarar da haƙorina da leɓena ana rigima. Sai umarin nan, umarin daɓirina ne ya raba rigima ta ƙi rabuwa, na san ana yi da ni. Kuma barin gaya muku, da kuke magana addini addini, ai addini an nasihati nasiha ne. Addini caye idan kun wani abu ya faru tsakaninku da ƴan uwanku ku yi musu nasiha, ba ku zauna kuna cin nama na ɗanye ba.
Ina ɗan Ladi?
Ha!
Ɗan Ladi. Wannan magana da muka faɗi ba wai da kai aka yi ba. Kuma ba gulmarka ba ce.
Ha!
Daidai da addinin mu.
Ha!
Don haka dole mu faɗa.
In ban da tsabar munafurci, kai munafiki shi munafiki, kai kuma algungumi, kai baka da abun faɗe, kuma auren nan waye yayo? Ha! Ni ne na yo. Ha!
Ni ne algungumi ɗan Ladi, ni ne algungumi ɗan Ladi.
Bare kuwa, kai baka da abun faɗe.
A'a, tsaya, tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya ina zuwa, tsaya da Allah.
To ni ne abun faɗi na. Daga hidin gaskiya ɗan Ladi. Ɗan Ladi.
Ɗan Ladi, abun nan ba abun rigima ba ne ba. In magana da muka yi ta baka haushi, ya haƙuri, ya haƙuri.
Allah ya baka.
Da aka gama zalunta ta,
Daga hidin gaskiya.
A'a, ba mu ai ba mu muka zalunce ka ba, mu ma ja haushin abin da aka yi ba.
ha? To zauna, zauna, ha?
Ke! Kina zaton bacci nake yi? Ido na biyu. Ina za ki?
Umma, ni gaskiya tahiya zan yi, duk inda na je a gari duk an tsane ni.
Shi kenan ki ƙara tona min asiri. Ai da ma sa maki ido ne, na riga na ga take-taken ki. Sa maki ido ne dama. Ko guduwa za ki?
Ni gaskiya Umma tahiya zan yi, tsakanina da Allah na gaji, duk inda na shiga garin nan sai an tsane ni.
Yaya?
Ta yi zaton bacci nake, ta yi saɗaɗa ta gudu, za ta gudu.
Ina ina ta
Ƙara tona mama asiri. To ga ta tambaya.
shi ke to jiki gudun na ta gaida Aisha. Bari ba ki kuɗi.
Ai malam ta gudu tona mama asiri.
Bari ba ki kuɗin mota ma. A to tona asiri kuma sau nawa?
Ina za ta ba inda za ta.
To inda ba tona asirin take nufi ba, me ya kai ta kuma me ne guduwa? Ina za ta?
Yo malam, da in ta je akwai gidan da yake gidan uban mutum da gidan uwar shi. In matsala ce nan ai can ta yi yawa, nan matsalar mai sauƙi ce tun daga ban iyayenta take ko?
Yanzu ke duk irin yadda muke ɗawainiya a garin nan, ina dattijo, ina kare mutuncinku, ina kare yadda za ku rufa muku asiri a duniya, amma ke burinki kika kin tona mana asiri. Anya mai sauƙi biya haka zan yi da ke.
Haba Alabi, haba Alabi. Komi ya riga ya wuce, magana ta ƙare. To kuma mene ne na kullo kaya? To in kika ta yanzu ina zaki?
Ita ta san inda za ta.
Ina zaki in kika ta?
Ita ta san inda za ta.
Ka bar gidan uwarka da ubanka ina zaka? Inda kika je ba daɗi zaki ji ba. Gara ma nan in ba daɗin gara ki haƙura da mu nan ki zanna a ba daɗin.
Je ki. Eh, ki gama tona mana asiri a nan, ta ki kuma ki waje ki tona mana asiri sai kin dawo. Shikenan.
Tashi koma. Taso, taso, taso wuce. Taso wuce.
Wato ina kike?
Na'am. Na'am.
Ita duk wannan abin da take fa tsaka mai wuya da ta shiga shine fa abin ya dame ta. To ita rayuwa duk abin da aka ce yarin caɓi ai maganin sa Allah.
To,
Sai ai ta addu'a amma an ji gudu yau na zaki.
ƙarin ƙara ne.
An daba a nan kuma can ma a je a sake dabawa ta bakin naki.
Iyakan magana. Gaskiya.
Ɗazu na haɗu da malam. Ya ce wannan abu da ya faru akwai babbar magana a ciki.
Eh.
Ƙur'ani ya zo da komai. To kin san ne karatun da na yi ba wai ba mai nisa ba ne.
Ƙwarai.
Eh, Muhammad Abubakar Gumi, ai na ce miki malami na ne.
Sai ma shi da Sheikh Ɗahiru.
Na zo Bauchi, Sheikh Dahiru Bauchi, shi ma malami na ne. Amma karatun ba wai mai yawa ne ba.
Ai ba sai an bincike ɗaya.
To malam ya ce zai zo ya baje komai.
To, Allah ya cishe mu alheri.
Bari ina zuwa ma in gyara kwatamin nan.
To, to sai ka dawo. Allah ya ba da sa'a. Allah ya kiyaye.
Na ce kana ina?
Eh, shi nake fa zaman jira.
Malam wana jiran ka.
Kai.
Allah, Allah, Allah.
Wato abin da yasa kika ga na damu.
Eh,
Shi in hankali ya bace, hankali ke nemo shi.
gaskiya ne malam.
Bai dace ke ki ruɗe shi ya ruɗe ni in ruɗe ba.
Gaskiya ne.
Su kuma iyayen yarinya su ruɗe. To goma mu je inda mahita take. Zuwa wajen malam ita ce mafita. Su ne magadan annabawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kin gani? Idan muka je hagu ce da Da dama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Auren nan dai daura shi akai.
Ƙwarai kuwa.
Allah shi ya ce a aure. To tun daga wannan sharadi ya shigo, me ke mafita? Malamai za su iya warwarewa.
Wai gudu yake ka kuje wurin malami. Malami ya sa shi ya saki mata ce.
Za su wajen malam, ai mace ce da ciki. Ba a san abin da za ta haifa ba.
Yawwa, yawwa.
In Allah ya sa malam ya yi bayani ɓangaren ya zauna da matar shi, ai su suka san su ne wakilan annabawa, mu malama ko?
Ha! Dama gwaggwagara da kika gaya masa baba da dama dalilin kenan ha.
Tsaya.
Dan Allah.
Malami bai sa a saki aure sai shari'a. Shi malami yana faɗin abin da Alkur'ani ya ce ne, sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai mi mu je, in ya baka ka saki ka rungumi kaddara, in ya baka ka zauna da matarka, mun rungumi kaddara, haka Allah ya so.
Ha.
Mu tai sai a warware wannan matsala.
Baba, dan Allah kar ka lalata auren nan ha.
A'a, ai aure mu tafi.
Ya wani ma ce ma yarinya, he ka ce diyar gwal.
Dalla awakan nan a ba su ruwa dan na ga hanci yayi.
To, to, to a da lahiya.
Eh.
To Allah ya sa. Ta tashi. Ha.
Ha uwa ka. Tabbatacce. Wannan yaro, wannan yaro, Allah ka shirya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To wallahi akarmakallahu ka dai ji abin da yake faruwa.
Amma dai yanzu ba saki akai ba ko?
A'a, ba saki ake ba.
To alhamdulillah.
Kawai dai koro ta gida, kuma shi kansa uban ya zo ne ya nemi zai ci mutunci na. Ni dai Allah dai takaita dai ba a sami tinjacin ta yi yawa ba.
Tinjatin eh. To abin da ke akwai, ba abin da Qur'ani ya bari.
Algata. Algafata wala.
Ba abin da bai warwarewa.
Alhamdulillah.
Abin ya zo da sauƙi.
Ye?
In Allah ya so da yardar shi, zuwa anjima da yamma zan kira shi da kai da angon mu zanna a warware wannan matsalar.
To. To. To.
Alƙur'ani ba abin da ya bari.
Algafata wala.
Ai dai ba sakin ta yi ba ko?
Ba saki, kawai turo ta yi.
To, insha Allahu zuwa yamma za a warware wannan matsalar.
To alhamdulillah akramakallah, to alhamdulillah.
Insha Allahu.
Ni a duniya akramakallah. Kaga tarbiyyar yara? Duk ƴaƴan da na haifa kullum a idona suke ko menene. Ban taɓa tunanin akwai wani ɗa namiji da ya taɓa kyallan yarinyar nan kai ko akinta aka yi bokiti za ta ɗebo ruwa a ce wani ya taɓa wannan taɓa bokitin ba, ban taɓa ban zato.
Da yamma zan nemo ka da kai da angon da shi uban angon mu zanna a warware wannan matsalai.
To, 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 to Allah ya saka da alheri.
Ƙur'ani ba abin da ya bari.
To Allah ya saka da alheri daga malam.
In Allah ya yarda da yamma.
Allah ya saka da alheri.
Ka san sadda aka yi bikin ni bani nan.
Baka nan.
Ina yawon almajirci.
Allah sarki.
To amma yanzu in Allah ya yarda yau za a warware wannan matsalai tunda ba saki.
Eh. To, to a ba saki.
In Allah ya yarda.
To alhamdulillah da alheri.
Insha Allah.
Madalla.
Insha Allah.
Alƙari girma.
Insha Allah. In Allah da nagode a gaida gida.
Na gode. Madalla. Ya
Sabka lahiya. Ai abin da ya faru. Kuma abin da kuke zargin ita ɗiyar shi ta zo maka da shi, ai abu ne mai sauƙi. In sadda suna yara ko da girman ta kila tana ɗaukar kaya masu nauyi.
Ha.
Tana ɗaukar kaya masu nauyi ko ta hau bishiya ko keke ko faɗuwa ma.
Ranka ya daɗe, ha tsallaka kwata ma.
Har tsallaka kwata.
Ha!
Yana faruwa sadda abin zai faru kuma bata sani ba ita.
Malam. Ka san zamanin baya can shekara da shekaru algafata malam da an ce yarinya ta kai budurcinta akwai hanyoyin da akan bi a nuna wa iyaye ai ta kai budurcinta.
Na'am. Ta kai gidan.
Ko kuma in bata kai ma akwai. An yi wannan tafiya mai nisa.
Akwai gaskiya ne.
To kuma Allah ya kawo mu zamani yanzu malamai gashi kun fara fito da abin ƙarara.
Ƙwarai da gaskiya ne.
Duk da cewa malam na ce maka na yi karatu a gaban Abubakar Gumi, amma karatun ba mai nisa ba ne sosai.
Na'am. Ba mai nisa ba ne sosai.
Na dawo Bauchi gaban Malam Usman Ɗahira Bauchi, shi ma na yi karatu a gurinsa.
Eh. Eh. Ɗahiru. Na'am.
Amma duk bayan nika karatu na bai kai wannan abu da ka faɗa ba yanzu.
To fa.
To yanzu da kan malam aikin ku ne ku yi ƙoƙari ku nuna wa duniya wannan abin.
Za mu gwada. Gaskiya ne.
Domin fa abokina wannan abin fa an fa rabu da aure akan sanadin wannan abin babu iyaka.
Da yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
So kowa zo da dare yayi zai rufe ƙofa, a'a so ike ji gam ƙofa ta rufe, ƙarshe kuma Sai kuma a zo kaza an rabu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma wannan abin da kuke ta hayaniya da kan shi, duk inda za ku je haka yake.
To malam.
To amma malam, ya za a yi ni dama tun can farko ai ka san dole in rudi.
Dole ne, dole ne.
Tun daga abu yadda aka ce ga In an ga wannan abu an ga haka, in an ga haka an ga haka.
Al'ada ba.
To shi zan yadda ni ko a haihuwa man dan da ba dan jinin mu ba cikin gidana.
Gaskiya. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi yasa dole na rudi.
Gaskiya ne.
Eh, amma da Allah.
Da Allah, yawwa.
A yahi.
Haka ne.
Da Allah a yahi, da Allah a yahi, da Allah a yahi.
To wannan abin da ma shi yasa na ce shi yasa na ce ku zo nan.
Wasu Eh.
Tunda ba saki auren nan, sai a je a maida mai mata.
Ha ha, gafarta malam, ha a mai mun ni da ita hakan ha hakan din ma ni.
Eh, za a maida ma Za a maida ma ita yanzu.
Ha.
Insha To shikenan, alhamdulillah.
Dama bai sake ta ba.
Ha, hakan din ma dai.
Ba komai, ba komai, za a da maka ita. Allah ya albarka. Albarka ta malam, Allah saka da
Amin.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.